Gata ya fara a lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shekara ta 2012. A wannan lokaci an yi nasarar aurar da 'yan mata da zaurawa wanda adadinsu ya doshi sama da 5,000. Yanzu haka mun zo maka da 'ya'yanka da jikokinka, Excellency, za su fito su zo su gaishe ka. Da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo, ya ce wannan aiki da na alkhairi shi ma zai dora a ci gaba. Da haka ya kira mu, ya ba mu umarni cewa mu tantance angwaye da amare guda 1,800. Kuma muka ɗauki matakai guda takwas domin ingancin wannan aure. Na farko shine mun raba forms. A wannan forms za ka zo ka gabatar da kanka a matsayin wanda kake so ka shiga wannan shiri, kai ko ita 'ya'yan talakawa ne wanda ba su da hali, ba su da ikon da za su iya aurar da 'ya'yan matsin tattalin arziki, wanda dama su da girma gwamna ya ma alkawari a saka a cikin wannan tsari. Ya ba da umarni ƙananan hukumomi guda 36 da suke wajen Kano mu aika musu da forms guda 60-60, wato amare da angwaye 30-30. Sannan ya ce a hedikwata a aurar da guda 320. Wannan shi ya ba da adadi na 1,800 angwaye da amare. Da girma gwamna, mun ɗauki wannan mataki kamar yadda ka ba da umarni, kuma mun yi nasarar tantance waɗannan amare ta hanyar raba musu forms, suka cike suka dawo mana da shi. Sai kuma forms na biyu wanda yake na referee. Kowanne sai ya zo mana da wani mutum da zai tsaya masa cewa ya cika sharaɗin da ka ambata, da girma gwamna, cewa 'ya'yan talakawa kake so su shiga cikin wannan shiri. A wannan forms mun nemi waɗanda zai tsaya wa dukkan amaren nan. Sai mataki na uku, kace mu kai su asibiti domin a tantance lafiyarsu. An haɗa mu da DG na saka ƙarƙashin kwamishina na lafiya, wanda aka tura local government 44 domin tantance lafiyar waɗannan ma'aurata. An musu tests iri-iri, kuma a ciki an tabbatar mana da duk wanda ka gani a filin nan to ya wuce matsayin an tantance lafiyarsa. Haka ji angwayen nan lafiyarsu kalau, da angwayen da amaran, saboda mun kai su asibiti duka an tabbatar. Mai girma gwamna, an samu matsala, wasu suna da HIV, wasu suna da hepatitis, wasu suna da syphilis, wasu kuma suna da matsalar da sai sun sha magani. Waɗannan su ne adadin su ya kai 269, wanda mun kai su asibiti domin a tantance lafiyarsu. Wannan kaɗai ya isa a yaba maka, mai girma gwamna, domin ka tabbatar da lafiya da ingancinsa. Muna fata za a yi doka, duk sanda za a yi aure a Kano sai an je asibiti an tabbatar da lafiyar ma'aurata. Sannan sai mataki na gaba shine matakin ɗaurin aure. An ɗaura wannan aure a dukkan local government guda 44 a ƙofar hakimi. Kuma yadda ka bamu umarni, mun kafa kwamiti na mutum 13 uku a local government ɗin nan 44, wanda za su tsaya su tantance mana amaren nan. A ciki akwai hakimin kowace local government yana cikin wannan kwamiti, sannan DPO yana cikin wannan kwamiti, civil defense yana cikin wannan kwamiti, SS na local government yana cikin wannan kwamiti, commander Hisba yana ciki, dattawa guda uku da ka ba da sunansu, shugaban party, option 1, option 2, duka suna cikin wannan kwamiti, da kuma sakataren jari lafiya. Wannan sai ya ba da adadin kowace local government tana da kwamiti na mutum 13 wanda suka tantance wannan amare. Yadda ka ba da umarni, mai girma gwamna, jiya an ɗaura auren waɗannan mata 1,531. Waɗanda suka rage sai sun sha magani, bayan wata 2 za a zo a ɗaura nasu, su ne su 2,660. Sannan kuma yau, kamar yadda ka ba da umarni, mai girma gwamna, ga amaren nan na local government 44 an tara maka su, ga su nan a zaune. Duka nan an riga an ɗaura musu aure, amare ne da angwaye. Wadaka amare, muna muku fatan alheri. Mai girma gwamna yana muku fatan alheri. Allah ya sa wannan aure ya ɗore, Allah ya sa ya zama mai albarka. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri. Duk bukatunka na alheri Allah ya biya ma.
Shari'a da kake fuskanta, Allah ya baka nasara a kai. Allah ya ɗaukaka jihar Kano, Allah ya zaunar da mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Thank you very much, the Commander General, Hisbah Board, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, who took his time in the welcome address to explain to His Excellency and other invited guests the process undergone for the mass marriage in Kano State, which include a special committee of over 10 people at local government, and he also explained that 1,500 plus were wedded yesterday. The remaining 2,000 plus will take their wedding as soon as they are done with some medication, which were found to have some few diseases. At this point, Your Excellency, I will go straight to the goodwill messages, where we will invite first Sheikh Muhammad Kabir Gombe, the National Secretary, Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah, Federal Republic of Nigeria. Sheikh Muhammad Kabir Gombe.
Hukumar Hisba ta daɗe mana auren gata.
Godiya da hukuncin Allah sai fa mai dangana.
‘Yan baiwa.
Wanda dofa ya gode dole a bar shi ya shafana.
‘Yan baiwa.
An 100, an 200, yanzu 1000 ake magana.
‘Yan baiwa.
Jirgin ruwan tafiyar Hizbawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mai girma gwamnan jihar Kano da sauran gwamnoni da muke tare da su a wannan wuri, da naga mai girma gwamnan jihar Jigawa, mai girma jagora a cikin siyasar wannan ƙasa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da sauran manyan baƙi da suka halarci wannan wuri da manyan shehunan maluma, ina farawa da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka wannan taro taro ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Taro ne na ɗabbaka sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Barin zawarawa da yawa a cikin gari da samari da yawa a cikin gari babu aure yana daga abin da yake haifar da musifu iri daban-daban a cikin al'umma. Wannan ne dalilin da yasa Alkur'ani mai girma bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba da umarnin cewa irin wannan rukuni na al'umma a tabbatar da an aurar da su. Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Nur. Allah ya ce: "Wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim." Allah ya ce: "Wa ankihul ayama minkum", dukkan ayama da ke cikin ku, ku tsaya ku ga an aurar da su, inji Allah madaukakin sarki. Wa ake cewa ayama? Malamai suka ce kalmar ayama jam'i ne na kalmar aimu, wato singular na kalmar shine aimu, plural na kalmar shine ayama. Wa ake cewa aimu? Suka ce duk namijin da bai da mata da matar da bata da miji, waɗannan ana kiransu aimu. To duk inda aka samu irin waɗannan a aurar da su. Malamai suka ce a ƙarƙashin wannan kalma ta ayama, kashe-kashen marasa aure da ake da su guda shida duk sun shiga ciki. Tun daga tsulu. Tsulu shine murahiki wanda sha'awar balaga ta tinkaro shi kuma babu mata. Zuwa tazuru shine cikakken baligi amma ba. Idan abin ya kai ga wato ya fara riƙewa, ga saje, ga gemu, ga shekaru, amma dai har yanzu mata bata samu ba, ya zama bundaki. Idan ya aure sai ya sake, to ya zama goro. Idan bayan ya zama goron kuma ya daɗe bai yi auren ba, ya samu kamar shekara 10 bai yi auren ba, ya zama gori. Idan shekaru suka wuce 10 suka haura zuwa 20, ya zama gwarangwami. Wannan kashe-kashe guda shida Allah madaukin sarki ya ce duk inda aka same su a aurar da su. Shine wa ankihul ayama minkum. Allah ya ce wasalihina min ibadikum wa imaikum. Ba ma sai 'ya'ya ba, ko da kuyangi ne da bayi da ke cikin ku, in ji Allah madaukin sarki, ku aurar da su. Rashin aurar da su zai haifar da bala'i a cikin gari. Sai Allah ya ce in yakunu fuqara, idan da su talakawa ne kamin su yi auren, yughnihimullahu min fadlihi, to Allah madaukin sarki zai wadata su daga falalarsa. Da wannan ne malamai suka ce daga cikin abin da ke kawo arziki cikin al'umma, daga abin da ke kawo arziki a cikin ƙasa, daga abin da ke bunƙasa tattalin arzikin al'umma, arziki ya wadata, akwai aure. Matukar al'umma ana yin aure a cikinta, Allah ba zai gushe ba yana turo albarka a cikin wannan al'umma. Tunani ne irin na Yahudawa cewa aure yana kawo talauci. Wannan tunanin ya saba wannan ayata Alƙur'ani mai girma, ya saba wa hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathatun ala Allahi aunuhum, mutane guda uku Allah da kansa ya alƙawari zai taimake su. Su wane ne waɗannan mutane guda uku? Mutum na farko shine annakihu alladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure domin ya kame kar ya fada zina, Allah da kansa ya ce zai taimake shi. Wanda Allah zai taimaka, arziki zai yi, ba talauci ne zai yi ba. Sannan a hankali ma da za ka shiga birnin Kano, manya-manyan gine-ginen da ka gani da manya-manyan benaye da katafarun shaguna da katafarun mall-mall, idan ka bincika za ka samu na masu mata ne, ba na goraye ba ne. In ka ga dab tawo lodi daga kudu tawo arewa ko daga arewa ta yi kudu, idan ka bincika da motar da kayan na masu mata ne, ba na goraye ba ne. Duk inda ka ga arziki a duniya, idan ka je ka bincika sai ka samu arzikin na hannun masu aure Allah madaukin sarki ya danka shi. Kana iya samun wanda ko budurwa bai da ita, balle bazawara, yana kwana a shagon zaure, sannan sai kai ƙarfe 12 na rana bai karya ba, sai ya yi hamma wacce take haɗe da hawaye. A lokacin da zai ce da ya san inda kahon nan na mala'ika Isra'ilu yake, da ya busa a ranar kiyama ta tsaya kowa ya huta, saboda tsabar bala'i da yake cikin na rayuwa, kuma ko matan bai da ita. Saboda haka wannan yunkuri na auren da zawarawa, wannan yunkuri na wannan aure na gata, abu ne da Alkur'ani mai girma yake goyon bayan shi, abu ne da yake da tarihi a cikin addinin Musulunci, abu ne da akwai lada a ciki, abu ne da aiki ne na alkhairi a ciki, wanda ya zama wajibi kowa ya ba da gudunmuwarsa cikin wannan aiki. Mai girma gwamna da ka ɗauki nauyin wannan aiki, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan hukuma ta Hizba ta ɗauki nauyin wannan tsare-tsare, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Babban kwamandan Hizba Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Wannan aiki da kai aiki ne da ka cancanci kai ma mai taimaka addu'a. Nan zan takaita saboda san jawaban suna da yawa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Alhamdulillah. Thank you, Ya Sheikh Barrister Muhammad Kabir Gombe, for the lengthy preaching on marriage. Sheikh Kabir Gombe mentioned the importance of marriage as it relates to socio-economic development of every nation. I will invite the next goodwill message from the famous scholar, not only in Nigeria, but across the world, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, who is ably represented by his son, Sheikh Dr. Umaru Sharif Ibrahim Saleh. To the stage at the moment is the son of Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, in person of Sheikh Dr. Umaru Sharif Ibrahim Saleh. تفضل يا شيخ.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا رسول الله الأمين الذي بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أحبة الخير والإيمان، حاكم ولاية كانو الحاج أبا، قائد مسيرة حركة حزب الكونكوسية في كانو دكتور رابع موسى كونكوسو، السادة العلماء الأجلاء، كل باسمه ومكانته، أزجي إلى حضراتكم تحيات شيخنا شيخ الإسلام الشيخ الشريف إبراهيم صالح الحسيني. يقول الشيخ أنه يتشرف غاية الشرف أن يشارككم هذه البهجة الفريدة من نوعها، وهي تطبيق عملي متميز فريد من نوعه لتطبيق سنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وأن هذه هي الأمانة وهي المسؤولية وهي الصلاحية التي ينبغي أن يعتني بها حكام الولايات في نيجيريا. ويقول عليه الصلاة والسلام المربي الأكبر لهذه الأمة في حديث رواه أبي هريرة رضي الله عنه قال: إن الله تبارك وتعالى يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا. يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وأن تناصحوا من ولاه الله أمركم. فهذه النصيحة التي قام بها الشيخ أو قائد هذه العملية المباركة الشيخ أمين دورما
Aje, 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 aje.
أتت أكلها. نسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظ كانو، وأن يحفظ أمراء كانو، وأن يحفظ علماءها، لأنها تبقى هي النبض، تبقى هي القوة، تبقى هي الهيبة، تبقى هي المصدر، تبقى هي المنبع لتماسك أمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. Mai girma gwamna, shehi yana miƙa gaisuwa gare ku, kuma yana miƙa uzurin shi saboda wasu ayyuka bai samu ya halarci wannan zama ba.
Kai bakin mara mana
Da Allah zai yi wa bawan shi.
An matso da shi zaka yaka.
Shi ne ya sanya soyayyen
Sai ba mu da hayaniya.
Masu kyamarar sa su
A zukatansu. Al'ummar Kano suna son gwamnansu, suna son jagora Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma wannan amana babu shakka abun alfahari ne, amana da Allah ya dankawa shugaba a wata jagoran wannan wilaya. Babu shakka alama ya nuna, muna ganin kowa yana farin ciki da wannan aiki.
Ka san wani abu?
Fatan yana gaishe da ku gabaki ɗaya.
Za ku ja mutane Shigar ka nan gurin matsala ne.
Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara ma jihar Kano lafiya, Allah ya ƙara wa al'umma lafiya, Allah ya haɗa kanmu gabaki ɗaya albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kai da kake
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, through his son, Sheikh Dr. Umaru Sharif Ibrahim Saleh, in Arabic language, extended the message of his father and the revered Islamic teacher that he should have been here with us this afternoon, But due to some unavoidable reasons, Sheikh could not make it to Kano. As such, he delegated Dr. Umaru to deliver a message of goodwill, a message of support, a message of appreciation for the good gesture done by the Kano State Governor and the good people of Kano for the mass marriage, popularly known as Auren Gata. At this point, I will invite next scholar, also another leader, one of the famous Islamic scholars that represent Nigeria in the eyes of the world. This is no other person other than Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ably represented also by his son, Sheikh Mustapha Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To the podium at the moment, Sheikh Mustapha Sheikh Dahiru Usman Bauchi for a goodwill message. Sheikh Dahiru Bauchi bai samu damar zuwa ba, amma ya turo ɗansa Sheikh Mustapha Sheikh Dahiru Bauchi, wanda muke gayyata a yanzu domin ya zo ya gabatar da jawabinsa. Sheikh Mustapha is not available yet. I will therefore go straight to invite Sheikh
Ahmad, Ahmad, danyo baya.
To give us his word. Kowa ya san Sheikh bidiyoyinsa.
Dan haka kai kamar ni ma ina yi.
Ka sa shi daidai haka yi.
To dan yi haka mana, ni ma ka san yi nake live din, ni ma nake yawa.
Da bayanansa wanda suka shafi rayuwa. Wataƙila Sheikh zai dan binta mana kaɗan daga cikinsu a wannan taro. Bismillah, Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah da ya haɗa mu a wannan taro na alheri wanda mai girma gwamna na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir, ya shirya shi ƙarƙashin ofishin Hizba. Wannan gwamna dama gwamna ne dan halal. Muna roƙa maka Allah ya sanya ma rayuwarka albarka. Gwamna yana tare da babanmu kuma jagora, madugu ikon Allah, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna fatan yadda kake masa da'a da biyayya, Allah ya maka albarka irin ta mai gida. Wannan taro da aka shirya shi, ina son mana addu'a a irin yanayin da ƙasar mu take ciki. Babban damuwar mu shine a gaya mutane gaskiya su fahimce ta. Hausawa suna cewa idan mutum ya yi hatsari a keke, keke da ake tukawa, to za ka ji an ce Allah ya sa bai kuje ba. Idan ya fada a mashin, sai a ce Allah ya sa bai kare ba. In ya fada a mota, sai a ce Allah ya sa bai mutu ba. Idan suka yi hatsarin jirgin sama, sai a ce Allah ya sa a ga gawarsa. To matsalar Najeriya shine akwai mutanen da son zuciya ta yi musu yawa. Yanzu wannan taro mai albarka, da a ce sauran gwamnoni za su yi koyi a auren da zawarawa kamar yadda Malam Muhammad Kabir Gombe ya ambata a yanzu, da an samu sauƙi hatta ta'addancin da ke damun jama'a. Akwai talauci, tunda talaucin nan ba ƙanƙanin masifa ba ce. Talauci fa ke sa mutum ya ce da zai ga tashin ƙahon tashin kiyama zai busa, kamar yadda malam ya faɗa. To kaga ina zai ga ƙahon tashin kiyama? Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka. Bayan haka, ma'aurata ina ba su shawara, auren da aka yi musu na gata ne, kuma gata sai wanda Allah ya so ke samun gata. Don haka kada su sakaci da shi. Gidan aure ba police station bane, gidan aure ba barikin sojoji bane. A zauna da gaskiya da amana, a kyautata. Ina kuma kira ga sauran 'yan uwa waɗanda suke sauraron mu da waɗanda suke ganin mu, wannan jiha tamu mai albarka ita ce cibiyar Najeriya, domin mu mazauna arewa ne. Babu wata jiha da ta wuce jihar Kano saboda yawan mutane da yawan musulmi da yawan kasuwanci da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa da Allah ya basu. Muna roƙon Allah ya dafa wa wannan ƙasa, ya mata gudunmawa, ya bata taimako. Mai girma gwamna, addu'ar da muke maka, abin da ka sa a gaba Allah ya shige maka gaba, Allah ya taimaka maka, Allah ya baka nasara. Daga ƙarshe ina jan hankalin 'yan uwana, akwai abubuwa da suke tasowa Wato ana fama da rashi. Babban matsalar mu, kashi 85 na mutanen Najeriya da yawa ba sa ma ƙasar nan addu'a ko kuma ba sa mata fatan alheri. Akwai wani wanda ya taɓa zuwa wajena yana kawo mun kuka, yana damuwa, sai na ce ka kurin Allah ya samu sauƙi. Abin da yake gaya mun, wallahi ba za a samu sauƙi ba. Nace to tunda ba za a samu sauƙi ba, ni ma ka zo in maka sauƙi ne, babu sauƙin yanzu. Babban matsalar shine kullum fatan alheri muke yi, amma mutum yana daga nesa ka san alherinsa. Yanzu duk wanda ya san abin da Injiniya Kabir wato ya yi gwamnan jihar Kano, wallahi mutum dai ba dan wuta ba ne, ya san abin da ya gina na alheri, ya kamata ya masa addu'a. Wannan magana ce ta gaskiya. Maganar siyasa daban, maganar wane ya abu kaza mai kyau daban. Allah ne ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko kana adawa da mutum, ka faɗi abin da yayi na alheri. Kuma ina roƙon ku ku mata, musamman matan Kano, mata ne masu da'a da biyayya da mutunci da tsafta da iya girki da riƙe maza. Kada a zo a yi wannan auren kuma a kuma komawa, domin wani ɗan daudu da muka haɗu da shi, Allah ya saka ma ɗan daudu nan da alheri, Allah ya sa ya bar daudu. Ya ce mun ma, ya ce cikin malaman ƙasar nan ina son wa'azin Malam Aminu Daurawa. Na ce Allah, ya ce Allah wallahi. Ya ce sassauci, ka rinka jin abin nan ruwa ruwa. Na ce to. Ya ce idan ka yi laifi, Malam Aminu Daurawa ba zai sa a ɗauki hoton ka ba. Ai an yi hizbar take ɗaukar hoton mutane, amma Malam Aminu Daurawa sai ce ku shiga ɗaki a tambaye ka, in ka tuba shi kenan. Baya son tozarci saboda yana da ilimin addini. To saboda haka mu muna addu'a, wannan gwamnati, Allah kai ne kake kafa gwamnati, Allah ka riƙe ta. Duk wanda zai zo mata ta bayan gida, Allah ka zagaya da shi ka mai da shi baya. Madugu, muna roƙon Allah ya ƙara maka lafiya. Ka san dattijo kenan, gashi kamar wani matashi kuma shekaru da yawa. Allah ya shige maka gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you very much, Sheikh Aliyu Rashid Makarfi. Next goodwill message is from the former national chairman of Jama'atul Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, who came all the way from Kaduna, Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigachikun. Jawabi na gaba zai fito ne daga babban malamin nan da ya zo daga jihar Kaduna, Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigachikun, tsohon shugaban ƙungiyar Izala ta Najeriya.
Eh, ya abin nan ba sosai ma. Ai malam ni ba taɓa gani abin.
A cikin tarihi na ji sun auri Ansarawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأهل وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من Bayan haka, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir, mai girma jagoran wannan tafiya gaba ɗaya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da masu girma manya-manyan baƙi, kuma da shi kan shi shugaban Hisba wanda aka gina wannan taro a ƙarƙashin ofis nasa, duka gaba ɗaya ina mana gaisuwar musulunci: assalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, gaskiya ina nuna farin ciki na da jin daɗi na bisa wannan tagomashi na auren gata da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir ya ma wa'innan mazaje da mata mutum 3,600, ma'ana maza 1,800, mata 1,800. Alaramma da yake ɗan gari ne a cikin Alƙur'ani mai girma, sai karanto mana aya ta Alƙur'ani da Allah yake cewa: "Wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum." Ma'ana ku aurar da gwagwaren da ke cikin da bayin Allah na ƙwarai waɗanda yake suna buƙatar aure ba su da kuɗin aure. Allah ya ce in yakunu salihina, in yakunu fuqara, in su fakirai ne, yughnihimullahu min fadlihi in sha. Allah zai wadatar da su daga baiwarsa in ya so haka ne. Alhamdulillah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya ma'ashar shabab, man istada'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basari wa ahfazu lil farj." Wato ya ku taron samari, wanda duk yake buƙatar aure ba zuwa zai yi zina da yar wani ba, abin da ya kamata ya yi ya je ya aure. In ba yi da damar yin auren nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya riƙa yin azumi na nafila, azumin nan zai mai da shi kamar dandakakken taure da ba yi da buƙatar mata. To sai ga shi mai girma gwamna ya ɗauki nauyin wa'innan ɓangarori guda biyu ya haɗuwa a shaida wa'innan ayyuka. Wallahi na sha faɗi a gurare, inda an ɗauki irin tsarin da ya ɗauko, to da ba za a samu zaune gari banza ba. Hatta masu faci waɗanda ake ganin ba su da ilimi mai zurfi, ya sa an koya masu sana'ar faci, an sai masu inji da kayayyakin da za su yi faci, an ba su kuɗin da za su kama shago ko wani guri. To inda an ɗau irin waɗannan matakan na koya ma yara sana'o'i, wallahi da yanzu an wuce gurin da mun canza daga halin da
Ba kowa ba ne.
Kan wannan nake ƙara miƙa godiya da ƙarin a shi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi kuma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara maka taimako, ya ƙara maka jagora. Ina wakiltar kujeran Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, wanda an kai mai gayyata ta musamman, amma wani bakon abu ya zo mai wanda bai san da shi ba, amma duk da haka ya tabbatar mun da cewa in taho bayan tawa gayyatar, kuma in gaya wa mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma in gaya wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir cewa da Allah a yi mai afuwa, amma yana fatan alkhairi ga waɗannan anguna gaba ɗaya, kuma yana ma gwamnatin jihar Kano fatan alkhairi, kuma yana nuna cewa kamar yana tare da mu ne a wannan gurin, kuma yana ma wannan taro fatan alkhairi. Yadda Allah ya nufa aka taru lafiya, Allah ya sa mu tashi lafiya. A ƙarshe, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, zan miƙa wani saƙo zuwa gare ka kai kaɗai, ko da wasu sun ji babu laifi. Allah ya taimake ka, kana ɗaya daga cikin iyaye kuma jagorori a Najeriya, kuma kana ɗaya daga cikin dattijai iyaye a arewacin Najeriya. Da girma injiniya, Ina roƙo kuma ina kira zuwa gare ku, ku ɗinnan iyayenmu na arewa, don Allah, don girman Allah, ku tashi tsaye ku haɗa kai, ku tashi tsaye ku haɗa kai. Ga wata guguwa nan mai ƙarfi ana so a taso da ita don a ga an murƙushe arewa.
Ya ce yana so kallo can gurin ne.
Ginin da su Sardauna suka yi, da su Tafawa Balewa, da su Muhammadu Ribadu, da irin yadda aka zo aka yi mana abubuwa, bayan Allah nan da suka gabata, su suka yi mana Jami'ar Ahmadu Bello University, su suka yi mana aviation, su suka yi ABU Teaching Hospital a Zaria, suka yi a Kaduna, su suka yi mana NDA, su suka yi Police College, su suka yi Bank of Finance, su suka yi Kainji Dam, su suka yi DIC, su suka yi abubuwa daban-daban wanda abin ya riƙe ƙasar gaba ɗaya. Suka yi New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kwabo, suka yi FRCN da talbishin, duk su suka yi wannan. Yau ana nema a ɗauko wata guguwa da ake so a tarwatsa arewacin Najeriya gaba ɗaya. Allah ya taimake ka, wallahi billahi kana da ta cewa, kuma ana girmama ka, kuma ana sauraren ka. Na tabbata yanda ka riƙa ƙoƙari da kaji an taɓa ɗan arewa a kudu, ka shiga jirgi ka tashi kai tattaki ka je kai sasanci tsakani, to wannan ma in ka miƙe ka bi manyan nan, to da izinin Allah ka saida masu wannan idea, za su saya kuma za mu samu mafita da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigachikun represented Sheikh Sani Yahaya Jingir. Sheikh Rigachikun is the Deputy Chairman, Council of Ulama na ƙungiyar Izala ɓangaren Jos, yayin da Sheikh Muhammad Kabir Gombe yake wakiltar shugaba Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala ɓangaren Kaduna. Your Excellency, with your kind permission, I would like to recognize the presence of the representative of Emir of Kano in person of Sarkin Dawaki Mai Tuta Alhaji Bello Abubakar, who is here with us. There's also a representative of the Emir of Bichi, Falakin Bichi, Alhaji Ali Ado Bayero. Goodwill message continues. So I am going to invite another Sheikh who doubles as a professor of law from Bayero University, Kano. This is no one other than Sheikh Professor Isa Yelwa from Bayero University. Tafadhal ya Sheikh.
Ya lamura, ya harkoki, ya aiki?
Muna gayyatar Farfesa Isa Yelwa, shehun malami da ke tsangayar ilimin shari'a na Jami'ar Bayero da ke Kano. Professor Isa Yelwa.
Daurawa.
Mun yi murna hukumar Hizba ta daɗe mana auren gata.
Matsalar mutuwar
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد.
Ba sa so a gaba shi ne, ni ba laifi na ba ne, su ne suke magana. Ko da in kai matsar da shi gaba, wani ne zai zo nan din ya tsaya. Shi ne abin da ya sa mun sa wa.
وبعد, da girma gwamnan jihar Kano da kuma manya-manyan baki da suka samu halartar wannan taro mai albarka, ba zan samu damar ambaton dukkan manya-manyan baki ba, amma kuma ina mika gaisuwa ta girmamawa ga dukkan waɗanda suka halarta, tun daga kan shi jagora zuwa sauran manya-manyan malamai na da iyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan taro wanda shugaba kuma jagora na Hisba a jihar Kano, Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, ya gayyace mu zuwa gare shi ƙarƙashin wannan tsari mai albarka na gwamnatin jihar Kano.
Wannan tsari tsari ne da kowane wanda yake da damuwa da al'amura na al'umma, ko al'amuran da suka shafi addini, ko al'amuran siyasa, ko al'amuran tattalin arziki, ko al'amuran zamantakewa ko zaman lafiya da tsaro, zai goyi bayansa tare da yin fatan alkhairi da kuma neman ƙarin ci gaba da irin wannan shiri na shigar gwamnati a cikin gyaran tsaki a tsakanin matasa maza da mata, sawa'un zawarawa ne ko waɗanda ba su taɓa yin aure ba. Kuma al'amari ne da kowa zai so a nuna goyon baya ga cewa kowace jiha, musamman jihohin da suke da rinjayen musulmi, su yi koyi da irin wannan tsari saboda alfanunsa wajen ci gaba da gyaran al'umma a ɓangare na addini da kuma sauran ɓangarori da zamantakewa. A cikin addini, yana ɗaya daga cikin haƙƙi da gwamnati al'ummarta suke da shi a kanta ta taimaka wajen bunƙasa da ci gaban addininsu. Mu kuma a tsarin musulunci, aure wani ɓangare na jigo na addinin musulunci da kuma raya shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: "Annikahu sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni." Aure sunna ta ce kuma tsari na ne na addini. Duk wanda ya kyamaci tsari na na addini, wannan baya tare da ni. Kamar yadda shigar gwamnati cikin wannan tsari na aure da taimakawa waɗanda ba sa da shi wajen su samu damar yin aure zai taimaka wajen bunƙasar tattalin arziki da kuma samar da ƙwarin gwiwa wa matasa maza da mata wajen neman abin kai domin su riƙe kansu, su riƙe igiyar aurensu. Ba duk wanda bai da mata ba ne yake jin cewa dole ne ya je nemi kuɗi ko dole ne ya je nemi sana'a. Amma duk wanda ka masa aure, to ka taimaka wajen zaburar da shi akan ya je ya nemi sana'a da kuma hanyar da zai riƙe kansa da iyalinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da matasa akan su riƙa yin aure, ba kawai don amfani na addini ba, a'a, har ma da amfani na tattalin arziki. Allah maɗaukakin sarki ya ce, idan kuka aurar da gwagware, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Idan sun kasance matalauta ne, Allah zai yalwata musu daga yalwarsa da kuma daga falalarsa. Khalifa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa al'ummar musulmi: "Ati'u Allah fima amarakum bihi min an-nikah yunjiz lakum ma wa'adakum bihi min al-ghina." Ku yi wa Allah da'a cikin abin da ya umurce ku na cewa ku yi aure kuma ku yawaita yin aure, shi kuma Allah zai cika alkawarin da ya muku na tabbatar muku da wadata
Shi wannan mutane suna cin a baya ba ɗaukar
Za mu ga ya gudu ruwansa.
da kuma ƙarfin arziki.
Ba ya sauri masa magana.
Don haka aure irin wannan yana taimakawa wajen sanya mutane
Daga can na ga ya ɗauko malam. Sakarai ne wannan.
Ba za mu ga ya gudu ruwansa.
su zama suna da zuciya ta neman na kai da kuma neman yadda za su riƙe aurensu, su kuma neman yadda za su wadatar da kansu da iyalansu.
Wai anan zai aje ta?
Kamar yadda irin wannan aure zai taimaka wajen ƙoƙarin da hukuma take yi na tabbatar da zaman lafiya da kuma tsaro a cikin al'umma. Galibin waɗanda suke da matsala a cikin al'umma suka zama alaƙaƙai wajen ta'addanci da laifuffuka, idan aka yi musu aure, yadda irin wannan aure yake taimakawa wajen cimma manufar gwamnati ta samun daidaiton zamantakewa, social system, domin da yawa daga cikin abubuwa na baɗala wanda ita hukumar Hisba da kuma shari'ar musulunci take faɗa da shi, da kuma abin da ke ciwa gwamnati tuwo a ƙwarya na rashin wato kyakkyawan tsarin zaman mutane na ladabi da tarbiyya mai kyau, Idan suka yi aure, za a samu gyara a cikinsa.
Jawabin sa yayi tsayi.
Don haka dukkan ɓangarori na rayuwar ɗan adam, aure yana taka rawa wajen daidaita shi. Don haka ne muke nuna goyon baya lokacin barka ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Kalmomi na kenan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya, Sheikh Professor Isa Yalwa. Mai jawabi na gaba shine wakilin Majalisar Kadiriya ta Jihar Kano, Ustaz Malam Sani Tofa. Minti 2.
Gwara ku ringa ba su time.
Malam Sani Tofa.
Ba kyauro wallahi, na ma tambayin ma mutum biyu ne ba. Allah, akwai mai kyauro? Na?
Gida ɗaya komi baka ƙara haka. Yan baiwa. Za ka iske akwai zawarawa ko budurwa ɗaka. Yan baiwa.
Isowar Malam Sani, muna farin cikin isowar wakilin mai martaba Sarkin Gaya, Alhaji Aminu Ibrahim Tsangaya, wanda ke riƙe da sarautar magayakin masarautar Gaya. Barka da zuwa wannan taro.
Kwalkwali a kane. Masu hali su yunkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه. ‘Yan uwana al'ummar musulmi waɗanda muke nan ƙarƙashin jagorancin jajirtaccen namiji, jagoran al'ummar jihar Kano, jagoran al'ummar musulmi na arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, Injiniya Dr.
Kuma kana kyaure? Kyaure. Kyaure, kyaure, kyaure.
Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan rana ina wa al'ummar musulmi murna baki ɗaya, musamman ma shi.